Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci kashi na 9. Mama ta tunawa ya taɓa tun maganar da ta ce za ta mata tun zuwan ta gida. Abin kada akwai sarkin zance, ita ya ta gyara zama. Ina yarinyar ce da nake gaya miki ta gamu da abu kamar ciwon ƙwaƙwalwa? Mama ta gyaɗa kai don ko bata mance ba. To yanzu dai suna neman wanda za ta riƙa kula musu da ita, kuma tana taya ta kwana. Kar ki so ki ji irin kuɗaɗen da suka ce za su biya duk wacce ta yadda za ta kula da ita. Cike da alhini mama ta girgiza kanta. Ai ko zai wuya su samu wata za ta kula da ita. Duk da yanzu mutane neman kuɗi suke yi kamar su yi sata. Amma idan Allah ya sa suka dace za su iya samu. Ya da wani murmushi. Yo ai ni har na samu musu ita. Wace yarinya ce wannan mai zuciyar ƙarfe ta yadda za ta kwana ɗaki ɗaya da mai aljanu? Mama ta tambaya tana kama baki. Eh to, ni dai tunda suka bani aikin nemo yarinyar ban hango kowa ba face Zara. Kwaf, sautin faɗuwar wayar da ke riƙe a hannun Zara ya fito daga ɗaki. Hular da Bahijja ta miƙa masa ya karɓa, ya sanya a kansa, ya gyara zaman hular da ta hau kansa ta zauna ɗas, yana kallon madubi. Bahijja da ta tsaye a gefe rungume da hannayenta, ta ci gaba da kallon mijinta da ta yi wa kanta alƙawarin ba zai taɓa zama da wata ba bayan ita. Wannan hukunci ne da ta yanke masa shi tun kafin su yi aure har ta kai ga sun yi auren. Matsalar rashin haihuwa da take fama da ita ne ya kawo musu cikas, domin sai da suka kwashe shekaru 5 da aure ba su samu rabo ba. Don haka suka je aka gwada su. Ana aka tabbatar musu da cewa ai ita ce mai matsalar ba shi ba. To fa nan ne aka samu matsala. Don kowa ya shaida Sadiq na son yara. Tun farkon auren su ya fara siyan kayan jarirai da za su haifa. Kai hatta sunan da za a saka wa yaron ya zaɓa. Yanzu kuma aka sanar masa da wannan batu sai komai ya ruguje. Allah shaida ne a lokacin tabbas ya cire rai da haihuwar, tunda shi dai yana son matarsa. Ba zai iya rabuwa da ita domin matsalar rashin haihuwa ba, kuma ba zai iya ƙara aure ba, domin bai ga wadda zai aura a lokacin ba. To ana cikin haka Allah ya haɗa shi da Maryam, abu kamar wasa tun yana ɗaukansa a wasan, har ya kusa zama gaskiya. Domin ba su jima da fara soyayya ba suka yi aure, wani lamari da ya tashi ɗaniyar da ke bacci a cikin zuciyar Bahijja. Domin tun da aka fara batun auren ta ɗauki huɗubar ƙawaye ta fara bin bokaye da malaman banza. Diyan da take ga ƙoƙarin ta hana Maryam shigowa gidan ta kasa. Ƙarshe ma sai aka gaya mata cewa idan ba ta yi wasa ba, ƙarshe rabo ne zai yi ajalinta. Maimakon jin hakan ya saka ta saduda, ai sai ta ƙara kaucewa. Dan bata hango zamanta da wata ba a matsayin kishiya, mijinta nata ne ita kaɗai, kuma ba zai zama na wata ba. Duk abin da ta yi bata ci nasara ba, sai da Maryam ta shigo cikin gidan. Duk da haka bata zubar da makamanta ba, ta ci gaba da neman duk wata hanya da za ta yi amfani da ita wurin fitar da Maryam daga gidan. Allah bai bata dama ba sai sanda Maryam ta cika wata 8 a gidan, kuma a lokacin Allah ya azurta ta da samun juna biyu. Lokacin da Bahijja ta gano hakan, hauka ne kaɗai bata yi ba. Ko da ta kira ƙawarta abokiyar shedancin ta Fa'iza, sai ta ƙara rura mata wutar, sannan ta ce mata ta zo akwai wani wuri da za su je. To ko da ta nutsu sai ta gane cewa daga Maryam har Sadiq ɗin babu wanda ya san da batun ciki. Da wannan damar ta yi amfani. Ƙyas, sautin yatsun Sadiq da ta ji a kusa da idonta ne ya dawo da ita zahiri. Ta kalle shi da sauri tana wadata fuskarta da murmushi. Ka gama shiryawa? Ta sa hannunta tana gyara masa wuyar rigar da ke jikinsa. Eh, na gama zan fita. Na za ka je wai? Ya kalli ta bayan ya gama ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Zan je na duba Maryam, saboda ina sa ran komawa wurin aiki nan da Monday. Ba na so na tafi ba tare da mun haɗu ba. Wani abu mai kama da kuli-kuli ya tsaya a makoshinta tun daga ranar da aka fara batun auren Maryam har zuwa yau. Shine ta ji ya motsa a wuyanta. Shi bai faɗa ciki ba kuma ta kasa amayo shi ta baki. Amma da yake makira ce sai ta yi murmushi, domin duk wannan abin da take a ɓoye take yin sa. Ko cacar baki ba su taɓa yi da Maryam ba. Domin ko da a ce ita za ta so su yi, Maryam ba za ta biye mata ba, saboda kowa ya shirye ta da haƙuri da kawaici. Wai haka jikin nata yi tsanani? Har da su da ce fuska kamar da gaske. Abin nata ba sai addu'a ba Hijja. To, Allah ya ba ta lafiya. Labbanta na farta hakan zuciya tana amsawa ba amin ba. Yo ita da take sanadin ciwon, dan me za ta yi addu'a zuwan sauƙin sa? Sauƙin da ta san idan ya zo kuma abin kanta zai dawo. Amin, na tafi sai na dawo. Da ita ta bi shi har ya ɗauki takalman sai bata. Yau ko rake da ta saba masa bata yi ba. Zama ta akan gado tana jin nishaɗi har cikin zuciyarta. Lalle boka ya cancanci ta bashi kyauta. Sannan dole ta kira Fa'iza ta bata labari. Aiki da dawowa gidan nan kuma sai a lahira idan ana zuwa Maryam. Kuma ki jira takardar sakin kina nan tafi. Ta faɗa kamar tana magana da Maryam ɗin kai tsaye. Yayin da take neman lambar Fa'iza don ta bisa mata wannan batu. Sa'ad. Takalmansa da ke aje kusa da ƙofar fita daga ɗakinsa ya saka, sannan ya kama handal ya buɗe ƙofar ya fita. Yana rufe ƙofar ɗakinsa, ya kula da ƙofar ɗakin Hamad da ke buɗe.
Mamaki ya kama shi, shi dai ya san ko da yaushe ɗakin a kulle yake, in har ba Hamad ɗin ne yake ƙasar ba. Ko yana ƙasan ma wani lokacin a gidansa yake kwana. Taku huɗu ne kawai ya kai shi ƙofar ɗakin, domin ɗakunan nasu suna kallon juna ne. Amma duk da haka masu ɗakunan ba sa ga maciji. Hannaye sai zuba cikin aljihu yana leƙa ɗakin. Bai leƙa kansa bai ji alamar tafiyar mutum zai fito daga ɗakin. Taku biyu yayi baya, still yana kallon ƙofar ɗakin domin ganin wanda zai fito. Umar, ya faɗa da murmushi haɗe da mamaki yana kallon saurayin da ya fito daga ɗakin. Kunnen sa kare da waya, alamun zai amsa kira ko kuma yana son amsawar. Shi ma Umar ɗin sai mai masa da martanin murmushin yayi, yana sauke wayar da ya kara a kunnensa. Alamu dai kiran da yake sanyi bai kai ga shiga ba. Na Sa'ad, ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ashe kana ciki? Eh, ina ciki. Yaushe ka shigo? San ban ji sanda ka buɗe ƙofar ba. Ban jima da shiga ba. Wani fayil Ahmad ya saka na ɗauko masa, kuma na gama binciken ɗakin gaba ɗaya ban gan shi ba. Sa'ad ya taɓe bakinsa kaɗan yana jinjina kai. Duk da kasancewa Umar shine babban abokin Hamad, suna shiri sosai da Sa'ad, ba ma shi kaɗai ba. Sa'ad mutum ne mai sauƙin kai ga kowa da sauran sabo. Baya ɗaukan kansa a matsayin kowa, domin ya san shi ba kowa ba ne. Shi ne ya ɗauko ji da kai irin na sarauta, ba shi da fara'a ga wuyar sha'ani. Wato akwai wani abu mai ban mamaki a cikin lamarin ‘yan uwan biyu. In har za ka samu ɗaya daga cikinsu da ɗabi'a guda, to ba za ka samu ɗayan tattare da ita ba. Ta ko ina ba su yi haɗin halayya ba. Ni bari na wuce, cewa Sa'ad, ya sake fidda hannunsa daga aljihu, a karo na biyu ya miƙa wa Umar. Sai ya gaisa. Umar na faɗin, to sai an jima. Har ya juya sai kuma ya sake dawowa. Dawowa zai yi ne? Ya cilla wa Umar tambayar. Sai dai Umar ya gane akan wa yake magana. Dan a cikin su biyun idan za su yi magana akan junansu, ko sunan juna ba sa ambata. Umar ya yi murmushi yana girgiza kansa cikin ta'ajjubin wannan lamari. Eh, ya ce min nan da wani satin zai shigo ƙasar nan. Me yasa ka tambaya? Ko kun yanke hukuncin shiryawa da juna? No, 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 no. You misunderstood me. I was just asking. Sa'ad ya katse shi yana girgiza masa hannu domin tabbatar masa da hakan ba mai yiwuwa ba ne. Domin saka ba za ku shirya ba? Faɗa maka da za mu shirya? Sa'ad, Umar ya kira. Bai amsa ba sai kallonsa da ya ci gaba da yi. Wai mece ce matsalar ne? Ni na kasa gane kan lamarin nan naku. Can you explain to me, please? There is nothing to explain about Umar. Well, na yadda da hakan. Amma ya kamata a ce kun shirya da ɗan uwanka. Naka ko ya ci ka ba zai karya kashinka ba. Sa'ad na san kai mai fahimta ne domin ka fi da sanyin hali. Sa'ad ya furzar da huci ta gefen bakinsa yana murmushi, kamar ya zuƙi sigari ne yake fesar da hayaƙinta. Ya tsere dubansa akan Umar kafin ya sake mai da hannunsa cikin aljihu. Yi taku biyu zuwa gaban Umar. Ni ɗan FC Bayern ne, amma kuma tun can Sporting FC Barcelona ne, yanzu kuma PSG yake bugawa ƙwallo. Ko a ƙwallon ra'ayina da nasa ya bambanta. Tun farko a haka muka taso. Abin ba zai zama wani iri ba idan muka ba hakan ya ci gaba da faruwa. Dan Allah ka fahimta. Yana kaiwa nan ya juya ya ci gaba da tafiya abinsa. Tun farko sashen Ammi ya niyyar zuwa domin yana sa ran barin garin gobe idan Allah ya nufa. Don haka yana fita daga faɗin su biyu da aka ware musu ya nufi can ɗin. Yana tafiya yana rera waƙa da bakinsa. Lokacin da ya ratso ta hanyar da ta raba faɗin Adda da Ammi, ya ci karo da Sadiq da ya shigo fadar. Tsayawa ya yi suka gaisa, har ya ce masa shi ma barin garin zai yi. Shi ya saka ya zo duba jikin Maryam kafin ya tafi. Ba wata doguwar magana suka yi ba, kowa ya kama gabansa. Sadiq ya sashen Adda, shi kuma ya na Ammi. A ƙofar falo na farko ya tsaya, ya danna doorbell. Sannan ya ja da baya yana amsa wasu bayi da suka zo wucewa suna gaishe shi. Babu jimawa aka zo aka buɗe ƙofar. Har ƙasa hadimin da ta buɗe ƙofar ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa mata yana murmushi da ya saba jifan kowa da shi. Sannan ya shiga falon na farko. A nan ya ga wasu hadimin biyu na aikin gyaran falon. Su ma gaishe shi suka yi, ya amsa sannan ya nufi ƙofar falo na biyu. Saɓanin falon farko da kayan cikinsa suka kasance milk da yellow. Falo na biyu kuma kayan da ke ciki duka blue da fari ne. Tun daga kan curtains, kujeru, carpet da sauransu, duka blue da fari ne. Bai ga kowa a falon ba bayan sanyin AC da ƙamshin turaren kasko da ke tashi babu komai. Kai tsaye stairs ya nufa, ƙofar farko da ke sama ya buɗe. Bayan ya haye, nan ma wani falon ne. Sanin cewa a lokaci irin wannan Ummi na cikin falo, ya saka yana buɗe ƙofar ya yi sallama. Muryoyi biyu ne suka amsa masa a bayyane. Don ita Ammi a zuci ta amsa masa. Ƙofar da ya buɗe ya rufe, sannan ya bi falon da kallo. Ammi na zaune kishingiɗa kan kujera, yayin da wasu daga cikin masu mata hidima ke zaune akan kafet. Ga wasu kaya zuba a gabansu. Ammi, barka da hutawa. Ya gaishe ta lokacin da ya samu guri ya zauna a falon. Barkanka dai. Ammi ta amsa. Bayan shuɗewar sakanni saboda tsabar niƙa irin ta matan sarakuna masu ji da kansu.
Tana amsa shi ta mai da hankalinta kan hadiman da ke jiran umarninta. Ba a sami yajin ƙulin ba? Eh, ranki ya daɗe. Har kasuwa na taka na je amma ban samu ba. Shikenan. Waɗannan ɗin ma sun isa. Ku fita da su, an jima zan saka a ɗauke su. An gama, Allah ya taimake ki. Suka haɗa baki wurin faɗi haka. Sannan suka kwashi kayan da suka zube a gaban suka fita da su. Ka gama haɗa kayanka ne? Bayan wani lokaci Ami ta cillo masa tambayar a cikin shirin da falon ya ɗauka. Ya ɗaga kai ya kalle ta, amma ita ba shi take kallo ba. Hankalinta na kan wayarta da take operating. Amma ya san tambayar tasa ce. A'a, ban haɗa ba tukunna. Ami ta ɗaga kai ta kalle shi. Me dalili? Ami, hutun da na ɗauka fa bai ƙare ba. Dan Allah ki takawa magana ya bani na ƙarasa. Kallon da Ami ta fara jefa masa yana tafewa, ya saka ya sauke kansa ƙasa. Tashi ta yi zaune da kyau tana ƙare masa kallo. Ka taɓa ganin sanda mahaifinku ya magana biyu? Ya girgiza kansa. Tunda ta fara wannan magana ya san ba za ta sa baki ba. To ba zai fara a kanka ba. Sa'ad, ni kaina na gaji da abubuwan da kake yi. Ina kau da kai ne kawai saboda mahaifinku bai zuba maka ido ba. Idan kana ganin tsananin hukuncin da ya yanke maka, idan kai da bango ni zan maka hukuncin da ya fi nasa tsauri. Don haka shiga taitayinka, ka san abin da kake yi. Ka yi wa kanka karatun ta natsu kafin duniya ta maka. A inda take masa faɗan ya tabbatar masa lallai ranta a ɓace yake da shi. To shi Sa'ad bawan Allah, me yadda za a riƙa masa irin wannan faɗan? Shin in bai so mata ba maza zai so? Kuma duk wannan yawan kula 'yan matan da yake dan bai dace da dream girl ɗinsa ba ce. Once ya haɗu da ita zai watsa da duka waɗannan trash ɗin. Kuɗi kuma in ba kashe su ba rami za a haƙa abin ne? Amfanin kuɗi a kashe. Haka hankalinsa ya kitsa masa. Sanin cewa bai sai furta hakan bai saka ya ƙara sinne kai. Allah ya wuce zuciya kiran ke daɗe. Insha Allah zan gyara. Hakan zai fi maka kyau. Kafin wani cikin ya sake furta komai, aka buɗe ƙofar falon kafin sallama ta biyo baya. Kairat da Aisha ne suka shigo. Kowace a cikinsu a gaje take, duba ta inda suke tafiya. A falon suka zube suna faɗin sun gaji. Wallahi Ammi, gidan nan da nisa. Saboda a ƙafa kuka tafi ko? Cewa Ammi tana wurga masa harara daga ita Kairat ɗin. Kun samu matar? Eh, mun same ta. Wace mata? Sadi ya saka baki a maganar. Wata ce da take yin alkaki na siyarwa, kai muka siyowa. Alkaki? Ya tambaya muryarsa na fallasa jin daɗin abin da Ammi ta masa. Ya kalli Ammi. Ita kuma sai ta miƙe tana faɗin Aisha ta biyo ta. Ta fita a falon, Aisha na biye da ita. Suka bar shi zaune da Kairat da ke tambayar sau, wai da gaske gobe zai tafi? Guru. Zaune yake kan kujerarsa ta gado, idansa a rufe, ya tokare kansa da ɗan yatsansa ɗaya, kamar mai bacci, amma ba bacci yake ba. Asali ma a kwanakin nan bacci ya gagare shi. Ko da a ce yana neman baccin ba zai samu ba, idan kuma ce zai tilasta kansa yin baccin dole, to matsala yake samu. Domin a halin yanzu ba shi da aiki sai tunaninta. A rayuwarsa bai san abin mai kama da wanda yake faruwa da shi a yanzu ba. Shi kansa idan aka tambaye shi me yake damunsa, bai sani ba. Ita ce amsar da zai iya badawa. To kamar yadda ya saba din, yau ma fuskar ta ce take shawagi a cikin tunaninsa. Har yanzu ya kasa mantawa da haɗuwarsa da ita ta farko. Ba zai iya ba. Ko da a ce ya so hakan kuwa. A gefe guda hirar yaran da ke aikin ƙulla farin ƙashi waye shaye-shaye da ke kusa da inda yake ce ke damunsa. A fusace ya buɗe idonsa, sannan ya janye hannunsa da ya tokare kansa da shi, ya kalli inda suke. A tsawace ce, "Ko ku yi shiru ko ku tashi daga nan." Duk kake ji, kamar an ɗauke ruwa. Gaba ɗaya suka tare a ɗansu wuri ɗaya. Don kowa a cikinsu ya lura da halin da ogan nasu yake ciki, ya sauya sosai. A baya ba shi da saurin fushi, amma yanzu da sun yi ƙanƙanin kuskure zai fusata. Har ta kai ga ya hukunta su. Gudun kada su ci gaba da fusata shi, ya saka suka zaɓa wa kansu abin da ya fi alkhairi, wato tattara kayan da suka baje suka bar wurin. Ya bi su da kallo yana neman dalilin fusatar tasa. Gaba ɗaya cikinsu babu wanda zai haura shekaru 22. Duk matasa ne masu tasowa, sai tarin shedanci da aka koya musu. Damulo, dawo. Ya ɗaga hannu yana ya fito Damulo da ya bi matasan. Jiki da rawa Damulo ya dawo da gudunsa yana rasna wa ogansa. Guru ya rintsa idansa yana jan karan hancinsa da yatsunsa biyu. Damulo, na mu oga. Ba ga sauyi sauyi tare da ni ba a kwanakin nan? Kamar tambaya kuma kamar ba tambaya ba. Duk da haka Damulo ya zaɓa amsa masa da, "Warai oga, ka sauya sosai." Wangale idansa yana gyara zama kan kujerar da yake, sannan ya kalli Damulo. Kamar me da me kaga ina yi? Kar ka tsaya wani kwane-kwane, ka tafi kanka tsaye. Ya katse shirin shi na ɓaci haka kuran. A ɗan tsoraci Damulo ya sosa hannunsa yana cewa, "Kana saurin fusata oga. Bayan da ba haka kake ba, sannan yanzu ƙarfin jikinka ya ƙaru."
Kana alamu na nuna cewa kana cikin damuwa. Akwai wani abu da ka ɓoye a ranka wanda baka so kowa ya san shi. Huci ya furzar yana girgiza kai, sannan ya sake riƙe hancinsa, yana tabbatarwa kansa abin da yake zargi. A ganin ka me yake damuna? Ya sake cillawa Damulo wata tambayar bayan wasu sakanni sun wuce. Ni dai na san tun daga ranar da ka fara ganin Amina ka sauya, oga. Hakan ya sa nake tunanin ko ka faɗa a kogin soyayyar talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta cike da tsantsar damuwar da yake jin kamar za ta fito daga zuciyarsa ta yi magana. Ya sake yin shiru yana nazari kamar an tsikare shi ya ce, "Amma ka tabbata 'yan malanci ina nufin rabona da ganin ta tun tana karama. Hakan ya sa na manta da yana da wata 'ya. Ai da yake makarantar kwana take a Taraba, shi saka ba za ka santa ba, oga. Amma fa akwai ƙura a wannan tafiyar soyayyar taka, oga. Tun yanzu na fara jin ƙaurin gwagwarmayar da za ka sha nan gaba kaɗan." Wani irin kallo ya watsa masa da ya saka yi wa bakinsa linzami. Allah ya huci zuciyar mai arna, ba na faɗa da nufin na hasala ka ba ne oga, tuba nake. Da ne masa alamar ya tafi, iko ba musu yaba wurin. Miƙewa tsaye ya goya hannunsa a baya, can kuma ya koma ya zauna. Jin gaba ɗaya zaman baya masa daɗi sai ya sake tashi sannan ya kira Damulo, ya ce ya zo ya raka shi wani wuri. Tafiya suka fara a gefen gonakin ciyawar shayi na jama'a ƙauyensu da ke ƙara ƙawata yankin nasu. Kafin kuma suka doshi can saman tsauni. Tun suna iya hango ƙauyen Yarimu daga saman tsaunin har ya ɓace musu. Sannan suka iso kusa da wata ƙatuwar bishiya suka tsaya. A nan Guru ya ce Damulo ya dakata ya jira shi. Zai dawo ba da jimawa ba. Ya bar shi a nan ya ci gaba da kutsa kai cikin dajin yana nufar can saman tsaunin. Ko da kai ƙarshen tsaunin ma bai tsaya ba, sai ya fara gangarawa ta ɗayan ɓangaren tsaunin. Tafiyar minti 1 ya fara hango wani ɗakin ƙasa da aka gina guda ɗaya tallin tal a dokar dajin. Babu tsoro ko shakka komai a ransa ya nufi bukka gadan-gadan. Lokacin da yake gab da cimma ƙofar ɗakin, aka harbo wata kibiya daga saman rufin ɗakin. Kamar ta san da tahowa kibiyar, ya ɗaga hannunsa ya riƙe ta. Dariya ce ta karaɗe wurin. A hankali kuma wata iska mai sanyi ta fara busawa. Cikin ƙasa da sakan 5 wani baƙin mutum ya bayyana tsaye a ƙofar ɗakin, hannunsa riƙe da kwari. Sai dariya yake yana kallon Guru da tunda ya riƙe kibiyar biyar da ya sake motsi ba. Lalle wannan karan a ankara kake, Guru. Ciwon mutumin nan na ɗazu da ya bayyana a gaban Guru. Zaune suke a cikin ɗakin ƙasar shi da Guru, ɗakin da babu komai ciki. Sai tarin tarkace da hular da baka tantance ta mi. Guru ya yi murmushi yana juya kibiyar da bai yasar ba har zuwa lokacin. Yanzu jina ya ninku fiye da daman go. Bana iya bacci da daddare, zuciyata ta matso kusa, bana iya sarrafa fushina. Tunani barkatai yana damuna. Ban san me yake faruwa da ni ba. Boka Mango ya yi murmushi. Tun yaushe ka haɗu da ita? Wa kenan? Ya mai masa da tambayar. Mango ya kalle shi cikin alamun da ke nuna ba wasa yake ba. Ina nufin ƙaddararka. Tun yaushe ka haɗu da ita? Guru ya limshe idansa yana tambayar kansa a cikin zuciyarsa. Kenan dai ta tabbata Aminatu ita ce ƙaddarata. A zahiri kuma sai ya ce, kwana 3 zuwa 4 da suka wuce. Shiru ya ratsa a ɗakin. Guru ya yi shiru ne kawai don yana jiran amsar da za ta fito daga bakin Mango. Amma me saka Aminatu ta zo a ƙaddarata? Me saka ba wata yarinya ce ta daban ba? Kasancewa a baya na cutar da malam sosai. Na raba shi da abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa. Me saka ita ma wannan ni ne sun raba shi da ita? Ya zaɓi tambaya abin da ya hana shi sukuni tun da ya fara fuskantar cewa lallai Amina ita ce ƙaddararsa. Mango ya juyo ya kalle shi. Yanzu to mata kake akan ƙaddarar da ba ni na rubuta maka ita ba, ko kuwa? Ka sani cewa ba ni na rubuta ƙaddarar ka ba, me saka kake so ka ɗora min laifin? Guru ya yi shiru. Ba wannan ne mai amfani ba. Abu mafi muhimmanci shine ka tabbatar ka mallake zuciyarta, sannan ka aure ta kafin zuwan guguwar da za ta zama cikas a rayuwarka. Guguwa? Ya tambaya cikin alamar rashin fahimta. Mango ya miƙe tsaye na fidda wani sauti daga bakinsa mai kama da tsaki, amma kuma ba tsakin ba ne. Ƙwarai guguwa, wadda za ta tarwatsa duk abubuwan da muka daɗe muna shiryawa. Wannan guguwar ita ce za ta goge tsoronka a zukatan al'umma. Ta ruguje dogon ginin da ka fara ginawa tun da ƙananan shekarunka. Ta raba ka da kowa da komai, sannan ta kai ka ƙasa. Kamar yadda na gaya maka tun farko, kasancewar ƙaddararka a kusa da kai shine ƙarfinka. Shi zai baka damar ci gaba da kasancewa a ra'ayi, ya baka damar girmama ikonka. Za ka fi kowa, ka take kowa, ka bi ta kan kowa, ka yi komai a ko'ina a kuma sanda ka so. Ina mai baka shawarar kada ka tsaya sanya, domin idan ka ce za ka yi wasa, to za a yi maka sakiyar dabaruwa. Amina. Tun da safiya Allah Bafa ya tafi gona, ya bar ta a gidan ita ɗaya kamar kullum. Duk da kaɗaici ya ishe ta, bata fita daga gidan ba. Dan duk da kinjinta, a wasu lokutan bata cika son shiga cikin mutane ba. Ko dan ta saba da rayuwar kaɗaici ne? Oho. Da misalin ƙarfe 11 ta fito daga wanka, tana shirin shiga ɗaki domin sanya tufafi a jikinta. Su ya bada Lawisa suka yi sallama a gida. Da mamaki ta ajiye botikin hannunta, Tana kallon yadda suka ranga kwalliya. Ko kuma ina za ku je kuka yi wannan uwa kwalliya haka? Ta tambaya mamakin kan fuskar ta bai gushe ba. Kada yake cikin mance da yau ne kamun bikin Hannatu. Ciwo so ya ba da mamaki, domin Hannatu ɗaya ce daga cikin ƙawayensu. Auren da ya gabato ya saka aka daina ganin sa da ita. La ilaha illallah, wallahi na manta kuwa. A to, gara dai ki shirya mu tafi. Dan idan kika ki zuwa baki mata adalci ba. Yanzu kuwa zan shirya mu tafi. Dai sauri ta faɗa bukar da take kwana ciki. Su kuma suka zauna a rumfa suna hira. Ba wata kwalliya ta yi ba, dan dama can ita ba gwanin kwalliya ba ce. Ɗaya daga cikin ƙura a ta ɗauko a tamfa riga da zani ta saka. Ta shafa mai da hoda. Bayan kwalli bata yadda ta sake saka wani abu a fuskarta ba. Ganin cewa yau bikin ƙawarsa ake yi ya saka ta ce bari ta saka mayafi irin na 'yan mata. Ita ma ta fito kamar kowa. Ta shafa humra ta fito tana ɗora ɗan kwali a kanta. Duk da 'ya ƙauye ce, ta fita daban da matan ƙauye. Saboda a birni ta taso cikin mutane daga mabambantan wurare. Su Suwaiba suka sa ta a gaba suna ta santin kyan da ta musu. Ita goron ta fes ana cewa ta yi kyau. Da kwaɗo ta kulle ƙofar gidan saboda ta san ba mai zuwa gidan bayan ita da Abboy. Ko masu zuwa ɗaukan karatu wurin Abboy ɗin ba sa zuwa sai da yamma bayan ya dawo daga gona. Hanya suka ɗauka suna tafi suna hira abubuwan da aka tsara za a yi a bikin saboda bikin na masu kuɗin ƙauye ne. Ba ƙarya ba, kowa ya san uban ƙawar tasu da yawan dukiya, haka shi ma gyatumin angon ba daga nan ba. Ni fa saboda na san za a ci mutuncin abinci a wurin bikin nan ya saka ban ci abincin safe ba, cewar Lawisa, suka yi wata dariya. Sannan Lawisa, to Allah ya sa ba su kira shi kama ganye kika yi wa kanki ba. Ai wallahi ko da ko sai mun ci rabon mu a wurin bikin nan. Ai wa man taraka bati siddan fa ba huwa jahila, cewa Amina. Ni dai ba ruwana, kun san ba na son jizgi. Dan yadda ƴan uwan Hannatu suke ji da kansu su ga ƴaƴan mai kuɗi, ba za su bari mai kata musu a wajen bikin nan ba. Ai wallahi ba su biki ko uban. Da sauri soyi ba ta toshe bakin Amina, jin tana shirin yin ashar. Ke fa ki Amina bakin ki bashi da linzami. Ta ida sa magana tana janye hannunta daga kan bakin Amina da ta toshe. To me laifi a cikin wannan maganar? Ba Allah ne azarta uban nasa ba? Idan ya so sai ya ƙwace ya bawa wani. Kin sani ni na tsana bakin hali wallahi. To ya isa dai. Yanzu maganar ta mutu a nan. Mu je kar kallo ya wuce mu. Da yanda Lawisa ta so maganar ta mutu Amina ba ta yi shiru ba. Sai da suka kusa isa gidan sannan ta yi shirin. Kai tsaye suka kutsa cikin gidansa amaryar inda ake gabatar da bikin kama. Wuri suka samu suka zauna cikin 'yan mata 'yan uwansu. Ita ko Amina gefe ta kuma tana bin kowa da kallo. Ba za ta iya kin shiga cikinsu ta zauna ba saboda za su iya kawo mata wargi. Ita kuma ba za ta raga musu ba. Dama ita tun da can ba ta baranta kwana. Duk inda Suwaiba da Lawisa suka so ta shigo cikinsu, ita yi, ta kame gefe kamar mai jiran wani ya ce mata wani abu. Suna nan zaune 'yan uwan amarya suka shigo da ɗanyen nono ƙwarya guda wanda za a yi wa amarya feshi da shi a fuska, kamar yadda aka saba kamuwa al'adar Fulani. Har zuwa lokacin Amina na tsaye a gefe, Suwaiba ta miƙe ta nufi wurin da take tsaye don ta isa mata da saƙon Hannatu. Sai dai kafin ta ƙarasa, Haulatu ɗaya daga cikin yayyan amarya ta biyo ta gefen Amina za ta wuce. Har ta wuce ɗin kuma sai ta dawo tana kallon ta. Ke, me yake a nan? Sata na zo. Amina ta bata amsa daidai da sigar da ta yi mata tambayar. Kar ki yi marashin kunya don wallahi yanzu ne ƙasa yake. A cikin ƙasar zaki binne ni ba ƙasa ƙasa zaki da ni ba idan kin isa. Ki Hannatu uban waye gayyaci wannan yarinyar? Haule ta tambaya da ƙarfi. Maganar ta ji hankulan matan da ke wurin gaba ɗaya zuwa kansu. Har waɗanda ba su lura da Amina na nan ba suka lura da ita. Hannatu amarya da ta sha lulluɓe kanta a ƙasa babu damar magana, ko kanta bata isa ta ɗaga ba saboda kar a ce ta yi rashin kunya. Haba Haulatu, yau kika fara sanin alaƙa Hannatu da Aminatu? Ai duk wannan tambayar ma bata taso ba, faɗin wata dattijuwa. Duk da haka bai kamata a ce mara asali kamar ta zo gidan bikin ma ba. Dan haka kafar ta alkafa ta bar gidan nan kafin zuwan dangin ango. Hayaniya ta kace mai a wurin, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Amina ta yunkura za ta mai wa Haulatu martani, so ya ba ta riƙe ta. Sannan ta ja ta zuwa wurin da take zuwa, wato cikin 'yan matan amarya kusa da inda take zaune. Amina, Hannatu ta kira sunanta tana kama hannunta. Dan Allah ki haƙuri ki tafi. Ba na so a samu matsala a wurin nan. Kin san halin Haulatu da masifa. Idan masifa ta ciwo ta sai ta kai maganar na haka ban babba. Ba kore ki ne ba, amma dan Allah ki tafi. Na gode da zuwanki. Har ta gama magana kanta a ƙasa kuma a lulluɓe da mayafi. Da yake Amina ta san wace ce Hannatu sai bata ja haushi ba. Ta miƙe kawai ta kama hanya za ta tafi. Sai Harira suka bi bayanta, ta juya ta ce musu su zauna abinsu, ita za ta koma gida. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da laƙa kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.